Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan dokar baiwa ɗalibai bashi don yin karatu a ƙasar. An rantsar da majalisa ta 10 a faɗin Najeriya. Wata kotu ta bayar da umarnin kama sufetan 'yan sandan Najeriya da wani babban jami'in hukumar. 'Yan bindiga sun hallaka mutane sama da 20 a jihar Filato. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Talata 24 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Yuni na shekara ta 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa za ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wuni lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan dokar da za ta baiwa ɗalibai damar yin karatu bashi. Shugaban ya sanya hannu a ranar Litinin yayin da ake tsaka da murnar zagayowar ranar demokaradiyya a Najeriya. Bayar da bashin tallafin karatu na daga cikin manufofin da shugaban ya bayyana yayin yaƙin neman zaɓensa. Tsohon shugaban majalisar wakilai ta tarayya Femi Gbajabiamila ne ya gabatar da ƙudurin wanda majalisar ta amince da shi a shekarar 2023 da ta gabata, wato shekarar 2022 da ta gabata. Dokar za ta bayar da damar kafa banki domin baiwa ɗalibai rance masu son yin karatu a kwaleji ko jami'a ko makarantar koyon sana'ar hannu. Haka kuma za a bayar da tallafin bayan, wato za a bayar da tallafin bayan an baiwa ɗalibi gurbin karatu a makaranta. Sannan kuma dokar ta ce za ta wato baiwa ɗalibi ba zai fara biyan bashin da aka bashi ba har sai ya kammala karatunsa da kuma hidimar ƙasa, sannan ya samu aiki har ya fara, wato ya shafe shekaru biya aiki, sannan za a fara cire kashi 10 cikin 100 na albashinsa. An zaɓi Sanata Godswill Akpabio a matsayin sabon shugaban majalisar dattawa ta ƙasa. Sabon shugaban ya kayar da abokin takararsa Abdulaziz Yari na jihar Zamfara. Bayan zaɓensa a matsayin shugaban majalisa ta 10, an rantsar da su a matsayin sabbin wakilai. Sanata Barau Jibrin shi ya zama mataimakin shugaban majalisa ta 10. Godswill Akpabio da mataimakinsa Barau Jibrin sun fito ne daga jam'iyya mai mulki ta APC. Wasu daga cikin masu neman kujerar sun janye wa Godswill Akpabio da mataimakinsa kafin ranar rantsuwa. An sha dambarwa tun kafin da shugaban ƙasa, wato tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana mutanen biyu a matsayin waɗanda yake goyon baya. Wata kotun masana'antu a Najeriya da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin kama sufetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba da sakataren hukumar. Umarnin ya biyo bayan ƙin bin umarnin kotu da suka yi, wanda kotun ta ce hakan rashin ɗa'a ne. Tun a baya kotun ta bayar da umarni ga sufeto da akan tilastawa, wato da ya tilastawa wasu jami'ai ritaya bayan kammala wasu karɓar wani horo a makarantar horas da 'yan sanda. Jami'an sun kai korafi akan yadda sufetan ya tilasta musu barin aiki, kamar yadda alkalin kotun Justice Oyewuni Oyebola ya bayyana. Kotun ta bayar da umarni ga sufetan da kuma sakataren hukumar 'yan sanda da hukumar aikin ɗan sanda domin mayar da jami'an bakin aiki. Bayan umarnin kama sufetan 'yan sanda, kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 9 ga watan Oktoban shekarar da muke ciki. Makarantar Raudatul Tarbiyyatul Nurul Huda Littahfizul Qur'an wadda La'ilul Khairat ta yi bikin yaye ɗalibai da suka sauke karatun Alƙur'ani mai girma su 20 a Kano. Khadija Ahmad Tahir na da ci gaban labarin.
Makarantar Raudatu Tarbiyyatun Nurul Huda Littafizul Qur'an wa Dalailul Khairat ta gudanar da bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na shida. Makarantar ta gudanar da bikin saukar ne na ɗalibai 20 maza 3 mata 17. Saukar ta gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Gwani Sa'adani Sani Umar Ɗan Ringim. A yayin jawabinsa, shugaban makarantar ya ja hankalin iyayen ɗalibai da su mayar da hankali wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu da ba su ilimi domin tsira duniya da lahira.
Insha Allah ni ne dai wakilinta, amma shugaban makarantar Allah ya mai rasuwa shine Sheikh Sani Umar Ɗan Ringim, ni kuma ɗansa ne nake, Allah ya taimake ni nake daga cikin jagorancinta, amma hakikanin shugabanta kuma wanda shine jagoranta muka jingina lamarinta a gare shi shine shugaban mu.
Sannan ya buƙaci ɗalibai da su dage wajen bibiyar karatuttukan 'ya'yansu da suka koya. Wasu daga cikin ɗalibai sun nuna farin cikinsu a yayin saukar.
Tabbas na ji daɗi da hakan. Allah ya sa, Allah ya kawo na 'yan baya, Allah ya sa ta tsoron Allah ce.
Alhamdulillahi, da farko zan fara godiya ga malamanmu, musamman shugaban makaranta Gwani Sa'adano, Allah ya kara mai lafiya, jikan mahaifinsa, albarkarsa ce muka samu, Allah ya musu albarka. Mahaifanmu kuma waɗanda suka rasu, Allah ya musu rahama, mu kuma da muke.
Kai, ai godiya da zan miƙa musu ba za su taɓa misaltuwa ba, domin godiya sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi.
Suna yin ɗawainiya da mu sosai, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya musu tukuici da manzan Allah.
An gudanar da bikin saukar ne a ranar Lahadi a harabar makarantar da ke unguwar Kurna Asabe a Dala, Kano. Mutane daban-daban ne suka halarci wurin bikin saukar. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin yada shirye-shiryenmu. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da TikTok Mujallar Matashiya da Twitter @yanmatashiya. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayin ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla, don haka sai ku tsumaye mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Bayan gudanar da zaɓen wanda zai shugabanci majalisar dokoki ta jihar Kano, Honorable Jibril Ismail Falgore ya lashe kujerar shugabancin da mafi yawan ƙuri'a. Falgore ya lashe shugabancin majalisar dokokin jihar Kano ne ba tare da wata hamayya ba. An rantsar da Falgore a matsayin shugaban majalisar da kuma Muhammad Bello Butu-Butu a matsayin mataimaki. Karo na 10 kenan ana rantsar da majalisar, wanda hakan zai baiwa zaɓaɓɓu damar yin doka a jihar Kano. Jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar ita ke da mafi rinjaye a zauren majalisar, yayin da jam'iyyar APC ke da rinjaye a baya ke da ƙarancin mambobi a zauren a bana. Jam'iyyar NNPP na da mambobi 26 cikin 40, yayin da jam'iyyar APC ke da mambobi 14 a cikin 40. Gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya miƙa ragamar mulkin jihar ga mataimakinsa yayin da ya yi tafiya domin duba lafiyarsa. Gwamnan ya damƙa mulkin jihar a hannun mataimakinsa Lucky Aiyedatiwa a wata sanar wasiƙa da ya aike wa majalisar dokokin jihar wadda ta karɓa, kuma gwamnan ya aike mata, ya ce zai shafe kwanaki 21 a ƙasar waje domin duba lafiyarsa. Shugaban majalisar wanda ya karanta takardar ya ce gwamna zai koma bakin aikinsa ranar 6 ga watan Yuli mai kamawa. Gwamnan ya baiwa mataimakinsa cikakken iko domin jan ragamar mulkin jihar. A baya jam'iyyar adawa a jihar ta buƙaci gwamnan ya miƙa ragamar mulkin jihar ga mataimakinsa sanadin rashin lafiyar da yake fama da ita, sakamakon kundin tsarin mulki ya amince da haka. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane sama da 20 a jihar Filato. Harin wanda aka kai ƙananan hukumomin Riyom da Barkin Ladi.
Daga cikin mutanen da aka kashe a ƙaramar hukumar Riyom har da wani babban malamin addinin Kirista. Sanarwar hakan ta fito daga sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Berom Youth Movement wadda ya sanya wadda wato ya bayyana a yau Talata. Jihar Filato na daga cikin jihohin da hare-hare suka tsananta tun bayan kammala babban zaɓe a Najeriya. Ko a watan da ya gabata sai da ƙungiyar Fulani makiyaya ta bayyana yadda aka hallaka mambobinta da dama yayin da wasu suka ɓata a sanadin harin. To masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.